Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akramakallah, tambayoyi. Wannan yana cewa, shin bawa zai iya neman taimakon wani in ba Allah ba? Na ji wani bawa zai iya neman taimakon wani in ba Allah ba. Na ji wani malami yana cewa mutanen Zamfara da ake kidnapping ɗinsu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su kira?
Allah ya sauƙi. Shin bawa zai iya neman taimakon wani ba Allah ba? Eh, zaka iya mana. Zaka iya. Kullum ma cikin neman taimakon bayan Allah kake yi. In ka tashi daga gida, matanka sai ta taimake ka ta ma girki ka ci kafin ka fito. Ba haka bane? In kana buƙatan zaka zaga bayan gida, sai ka nemi taimakon bayan gida ka kewaya. Ko ba haka bane ba? Komai kullum a cikin neman taimako kake na bayin Allah. Babban mushkilan su yawanci waɗanda suke wannan tambayan salafawa ne, kuma abin da yasa suka yi wannan tambayan saboda karatuttukan da muka yi ne jiya da shekaran jiya da sauransu suke wannan tambayan. Babu shakka bawa zai iya neman taimakon wani ba Allah ba, kuma ba yana nufin cewa ka bar Allah ba ne, a'a, ka nemi taimakonsa ne a mazaunin sababi, amma waye asalin me yi? Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ka kaddara yanzu sai ka zo ka ce da Allah taimake ni ka bani 10,000, sai na ciro ₦10,000 sai na baka. Hakikatan a hakika wa ya baka? A Allah ne ya baka. Hakikatan Allah ne ya baka, amma ta hanyar wa Allah ya baka? Ta hanya na. Da ka zo neman taimako ka ce kawai kana kallo na sai ka ce kai Allah taimake ni in ciri 10,000 daga aljihun wannan, sai ka zara, sunan ka ɓarawo. Sai dai ka ce malam taimake ni, haka ne ko? Taimake ni ka bani 10,000. In na baka 10,000 nan ni sababi ne, amma waye asalin mai taimako? Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ka sani yanzu zaka iya ɗaukan tuwo ko ka ɗauki ruwa ka sha. Yanzu ba mun sha ruwa ba? Malaman tauhidi sun tattauna wannan abin a fili yake. Lokacin da mutum ya ɗauki ruwa ya sha, tambayar da ake yi, shin ruwa ne ya ƙosar da shi ko kuma a'a izinin Allah ne da Allah ya yi wa ruwa izini ya ce ka sha ka ƙoshi sai ka ƙoshi? Zaka ga izinin da Allah ya yi wa ruwa ne, bi sirrin ne auda'ahu Allahu fil ma'i, saboda wani sirri da Allah ya ajiye a cikin ruwan sai ka sha sai ka ƙoshi. An gane? Amma da Allah bai ga dama ya sa wannan sirrin a ciki ba, sai ka shanye tekun duniya kan baka ƙoshi ba. An gane? To amma in ka zo ka ce da Allah ka ciki na ya cika, na ce me ya cika maka ciki? Zaka ce Allah ne ya cika min ciki ko zaka ce mun ruwa ne ya cika min ciki? Hakikatan wa ya kosar da kai? Allah. A zahiri kuma wa ya kosar da kai? Ruwa. An gane? To zaka iya zuwa ka nemi taimakon wani ba Allah ba? Eh, kamar yadda kullum Maulana Shaida Usman Bauchi yake ba da misali, ba a neman taimakon wani ba Allah ba, wanda duk musiba, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, idza asabatun musibatun, idan musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaka ji suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka in ka kira wani in musiba ta same ka, kayi shirka, ka zama dan wuta, kayi kaza. Kalas, insha Allah. Mutumin da yake faɗan haka, wata rana kawai sai barayi suka shiga gidansa. Da suka shiga gidansa, kafin su buɗe ƙofa kawai sai ya ɗau waya, hello, yan sanda, da Allah ku zo, barayi sun shiga min gidana. A'a, kai kace ba neman taimakon wani sai Allah, ya zaka kira dan sanda? Ba gaskiya bane ba? Wa ya kamata ka kira?
Allah.
Allah. Ba haka bane? Allah ya kamata ka kira. Sai ka ji sun ce a wannan ai taimakon da mutum zai iya ne, wanda mutum ba zai iya ba kuma sai ka hakura sai ka bar shi. To amma abin da yake akwai ba su gane ba shine, tsakani da Allah mi wa kanmu adalci. Ga taimako, wannan taimakon Allah shi kadai zai iya, bayan shi ba wanda zai iya. Ga wani taimako, kana neman taimako, taimakon da kake neman nan Allah zai iya kuma wani bawa zai iya. A fahimce ni da kyau, nan taimako ne Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai zai iya, bayan shi ba wanda zai iya yi. Nan kuma wani taimako ne kake nema, nan kuma Allah zai iya yi kuma wani bawa zai iya yi. Da Allah, tsakaninka da Allah, da kai da bawa, da Allah da bawa, wa zaka zaba? Allah zaka zaba. Daga ka zaɓi bawa, ma'ana ka gwada wa Allah bai kai ba kenan. Da haka wannan fikirar tasu rubabbiyar fikira ce. Shi yanzu malamin da yake magana, in ban da dolanci ka ce wai ga mutanen Zamfara, ni ma na ji shi, wai ga mutanen Zamfara nan, in kun isa yanzu halin da kuke ciki, in kun isa ku yi ta kiran Annabi Muhammadu mana, za ku samu yayewa. Haka ya faɗa fa.
Wallahi tallahi haka ya faɗa wa manzo Allah. Wai yana ƙoƙarin ya bawa wannan nagarin Dr. Jaki kariya, yana ƙoƙarin ya bashi kariya, amma ya mance lokacin da mutanen Zamfara suke cikin wannan musibar, dukkansu suna kira gwamnati a kawo mana ɗoki, a toro mana sojoji. A sun roƙi gwamnati, sun ce gwamnati ta kawo musu ɗoki, ta turo musu sojoji. Hankalinka bai baka ba, suna neman taimakon gwamnati da neman sojoji, amma kuma hankalinka da sunan tauhidi, rubabban hankali ya baka, kana ce musu za su kira annabi, in sun kira annabi sun yi shirka. Me yasa baka ce in sun kira sojoji sun yi shirka ba? Sun raina manzo Allah. Kuma wallahi ku gaskata mu, shine abin da muke faɗa, mutanen nan Wahabiyya, Salafiyya, wallahi makiya manzon Allah ne. Domin ga abu yanzu ya bayyana ƙarara, wannan mutumin ya fito ya yi wa manzon Allah rashin kunya. Idris na garin nan ya fito, wannan abin da ya zagin manzon Allah ne. Ya ce ba mu neman taimakon wani, ba mu neman taimakon wani, kowa na ba mu neman taimakonsa, sai ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai alal aƙalli inda yana da imani, ko bai yadda da haka ba, ai ba haka ya kamata ya faɗa ba ko? Abin da ya kamata ya faɗa shine sai ya ce to mu dai a itikadin mu muna ganin ba a neman taimakon kowa sai Allah. Amma kalman ka na cewa kowa ne ba ma neman taimakonsa, to ko ka ki ko ka so, zagin manzon Allah kai. Kuma muna nan muna daɗa jaddadawa, abinda take ba su haushi ne ba sa son a faɗa. Muna faɗa, muna ƙara faɗa, gwamnati ta tabbatar ta ɗauki mataki a kansa. Wannan abin da ya yi cin mutuncin manzon Allah ne, barinsa hatsari ne a cikin al'umma. A hukunta shi domin ya zama na cewa na baya sun ɗauki izina daga gare shi. Amma mutum kullum kana nan cikin neman taimako, duk wanda ya ce ba zai nemi taimakon manzon Allah ba, shi baya neman taimakon wani bawa. Daga yau kar ya ƙara ɗaukan kansa ko 'ya'yansa ko matansa ko ɗan uwansa ya kai su asibiti wajen likita dan ya nemi taimakon wa likita, bai nemi taimakon Allah ba. Ya nemi taimakon likita, bai nemi taimakon Allah ba. Ko in abin hawanka ya ɓaci, kar ka yadda ka je ka nemi taimakon makaniki, ka je ka nemi taimako, ka ce Allah, abin hawa na ya ɓaci, a gyara shi, in ka isa. Wannan abubuwan da ake faɗa, jama'a mu kiyaye, manzon Allah ba wasa ba ne. To amma bari ku ji ga aya ai da muka karanta ranan a cikin Suratul Baqara, za mu dawo da ita. Ga Qurtubi na zo da shi, Aljami li Ahkamil Qur'an. Me sahabban shin an nemi taimako da manzon Allah ko ba nemi taimako ba? Tunda mu mun faɗa zaka ce a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ne ko? To ga wannan littafin, shi da shi muke yin tafsiri, ga Safwatut Tafasir, ga shi. Wannan Safwatut Tafasir din kowa yake so ya je ya duba ƙarƙashin faɗin Allah, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi 'alal kafirina. Yanzu muka fassara lokacin da Alƙur'ani ya zo musu yana gaskata abin da yake hannunsu na Attaura. Wa kanu, su Yahudawa sun kasance, min qabulu, kafin zuwan manzon Allah, yastaftihuna, suna neman taimakon annabi, alalla, suna neman taimako da annabi, alal ladina kafaru, akan kafiran da suka kafirce. Falamma ja'ahum ma arafu, da annabi ya zo musu bayan sun san manzon Allah, kafaru bihi, sai suka kafirce da annabi, falanatullahi alal kafirin. To bari ku ji malaman tafsiri ga abin da suka ce da suka zo wajen wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru, suna neman taimako da annabi, sai suka ce ai wa qad kanu qabla maji'ihi, Yahudawa sun kasance kafin zuwan annabi, yastansiruna, suna neman a taimake su, bihi, da manzon Allah, ala adaihim, akan abokan gabansu. Gashi a cikin, gashi haka malaman tafsiri suka fassara. Suka ce wa yaquluna, suna cewa Allahumma Allah, unsurna, ka taimake mu, bin nabiyil mab'usi akhiraz zamani, saboda alfarman wannan annabin da zaka turo a ƙarshen zamani, allazi najidu na'atahu fit Taura, wanda muka samu sifansa a cikin Attaura. Gashi idan ka ɗauko ga Qurtubi, gashi hatta Ibnu Kasir ya kawo, Ibnu Kasir ɗin da ake ganin nasu ne, ga al-Imamul Qurtubi shi ma da ya zo kan wannan ayar ga abin da yake faɗa, sai ya kawo riwaya daga sahabin manzan Allah Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Kaga sahabi kenan ko? In sahabi ya fahimci abu, kai kuma ƙarya ka ce wannan abin shirka ne, saboda in ka ce abin shirka ne kana gwada dan makarantar manzan Allah yayi shirka, ba haka ba ne ba? Dan ni shaka. To ga abin da Ibnu Abbas ne yake faɗa, yace kanat yahudu Khaybara tuqatilu Gadfan, Yahudawan Khaybara sun kasance suna yakan Gadfan. Falan maltaqau Hazimatul yahud, lokacin da suka haɗu ita Gadfana ɗin sai ta rusa Yahudu. Fa'adat yahudu bi hadha du'a'i, Yahudawa da aka dawo za su yi yaƙi sai suka karanta wannan addu'an. Wa qalu, ga addu'an da suka yi, suka ce: inna nas'aluka, Allah muna roƙonka, bi haƙƙin nabiyil ummi, saboda albarkan wannan annabin, allazi wa'adtana an tukhrijahu lana, wanda kai mana alƙawari zaka fitar mana da shi, fi akhir zamani, a ƙarshen zamani, illa tansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan waɗannan. Ƙala, sai ya ce, fakanu idal taqaw da au bi hadha du'a'i fa hazamu Gadfana. Duk lokacin da Yahudawa suka haɗu da Gadfan sai su yi addu'a, su kira sunan manzon Allah, sai in sun kira sunan annabi sai Allah ya ba su nasara su rusa Gadfan. Falamma bu isan nabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya turo annabi, kafaru, sai suka kafirce da annabi. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru. Qur'ani yana cewa ana kamun kafa da annabi, kai kana cewa ba za ka kama kafa da manzon Allah ba. Ai bika ya Muhammad ila qaulihi fala'atullahi alal kafirin. Wannan gashi littattafai ne malamai abin da suka faɗa a ciki. To ka bar wannan, mu dawo yan uwa ga wasu hadisai da nake so zan karanta mana a gurguje a saura minti 10 da muke da shi. Ga hadisi cewan mutum istigasa, neman taimako da wani, kalman istigasa suna faɗa, musamman shi Dr. Jakin yana ta faɗa. Mu annabi ne ya ce mana idza sa'alta, in zaka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah, wa idza sta'anta, in zaka nemi taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. To gashi cikin Sahihul Bukhari, a duba hadisi mai namba 1475, za a ga cewan al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, yana ba da bayanin abin da zai faru ranar tashin kiyama da kalman istigasa ɗin da kuka ce shirka ne, da ita kalman aka yi amfani da ita. Cewan me? Annabi ya ce inna shamsa tadunu yawmal qiyamati, rana za ta zo kusa da kan mutane ranar kiyama, hatta ya bulugal araqu nisfal uzni, har sai gumin mutum ya kamo rabin kunnen sanan. Gumi kawai za a yi, yawan gumin yadda ka san kana cikin ruwa sai ya kamo rabin kunnenka. Ya ce fa bainahum kazalika, mutane suna cikin wannan hali na matsatsi, istaghasu bi Adama, sai suka yi istighasa da Annabi Adamu, suka nemi taimakon Annabi Adamu. Summa bi Musa, sannan suka yi istigasa da Annabi Musa, summa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan suka nemi taimakon Annabi Muhammadu. Sahihul Bukhari. Ina mai cewa ba neman taimakon manzo Allah? Kuma kaga mustahil a ranar lahira, ranar hukunci ne ba ranar yin aiki ba. Duniya ce gidan aiki, a nan ne za ka yi aiki. In ka je lahira sakamakon aiki za ka karɓa. Kar ka ce ba ka yi istigasa da annabi ba a nan, za ka je lahira kuma ka ce ka yi istigasa da annabi Allah ya dube ka. Ba zai dube ka ba, ba za a karɓe ka ba, saboda kai a nan ka ce istigasa shirka ne, sai ka je lahira ka yi shirka, ka ga ai bala'i ya ninku. Kaman kai ne misali aka kama ka, sai aka ce Allah ko barin ce aka kama wani barawo ne, aka kama shi, da aka kama shi sai aka ɗauke shi aka kai shi gurin DPO. DPO ya ce kai, kwamishinan 'yan sanda kenan misali, ba DPO ba, kwamishinan 'yan sanda, sai ya ce kai me kai? Sai ya ce wallahi suna zargi na na yi musu sata ne, amma ni ban yi ba. Sai DPO ya ce to jira ni ina zuwa. DPO ya fita ya dawo, sai ya laluma ya laluma sai ya ga, ko kwamishina, sai ya laluma sai ya ga ba wayarsa. Da ya laluma ya ga ba, an sace mun waya, an sace mun, ana caja ɓarawon nan, sai ga kuma waya a jikinsa, an kama shi da waya. Aka kai shi kotu, nan ma an kai shi kotu akan ana cajensa da sata. A kotu kawai sai alkali ya laluma, nan ma ya ga ba wayansa, ɓarawo ya sace. Kana ganin dan Allah akwai abin da zai fitar da shi a ce cewan shi ba ɓarawo ba ne? To fa kwatankacin haka ne, ka ce istigasa da annabi shirka ne, da ka ce shirka ne sai aka kama ka a lahira kuma ana kana istigasa da annabi, kaga azabar ka zai nunku, azabar ka zai nunku, saboda kai kace shirka ne. To don haka yan uwa, roƙon manzan Allah ko neman taimakon manzan Allah, ko ka ce annabi ina roƙonka kaza, hadisi ya tabbatar. Kun ga wannan yanzu kalmar istigasa ta faɗi ko hadisin Bukhari ba kai ko sahihin hadisi, an riga an gama hadisin Abdullahi bin Umar. Hadisi na biyu Littafi na biyu bayan Alqur'ani shine Sahihu Muslim. Shi kuma akwai hadisin Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami. Shi kuma wannan Rabi'a din ya kasance ya ce kuntu, na kasance, ataitu ma'a rasul abai abaitu ma'a rasulillah, abitu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na kasance abitu, ina kwana, ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yakan shiga daki, ya ce ni kuma sai in zaman to manzo Allah kamar ni ne mai gadi, sai in zauna a ƙofar daki. Yace na kasance ina jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah akbar. Yace idan lokacin sallah yayi, fa ataituhu bi wadu'ihi, sai in kawo manzo Allah butan alolansa sallallahu alaihi wasallam, wa hajatihi, duk abin da manzo Allah yake buƙata in kawo mai. Da manzon Allah ya ji daɗi sai ya ce masa, faqala li, manzo Allah sai ya ce masa, salni, roƙe ni duk abin da kake so. To ku kwatanta min wancan hadisin da manzo Allah ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah. Don haka mu ba za mu roƙi annabi ba, Allah za mu roƙa. To ga annabi yana gaya wa sahabinsa, salni, ka roƙe ni. Kuma kun san me ya roƙe shi? Karkace ya roƙe shi wai annaba dan bani hatsi zan ci, zan dafa abu a gidana. Bari ku ji me ya roƙi manzo Allah. Fa qultu, sai na ce, as'aluka murafaqataka fil janna. Annabi, abin da nake roƙonka, ina so in zamanto ɗan rakiyarka a aljanna, ma'ana ka sana aljanna. Manzo Allah sai sun kuyar da kai, sai ya ce awa ghaira zalik, bayan wannan kuma sai me kake so? Aljanna malam ana iya ba da ita kyauta, annabi Muhammadu. Bayan wannan sai me kake so? Qultu, sai nace, huwa zaka, wannan kawai shi nake buƙata. Qala, manzo Allah sai ya ce to an riga an yi maka, amma fa a inni ala nafsika bi kasarati sujudi, ka taimake ni akan kanka da yawan yin sujada. Kaga annabi shi kuma sai ya ce fa a inni, ka taimake ni. Can kuma wa izasta anta fasta in billahi din da kuke cewa ba a yi, ga annabi yana gaya wa wani fa a inni, ka taimake ni akan kanka da yawan sujada. To wannan abubuwan abin da su suka kasa ganewa, balidancinsu da kwakwalwan tumaki da suke da shi ya sa sun kasa gane cewan in annabi ya yi abu, Allah ne ya yi. Baran malasan ka kake jawo mana aya man yuɗin rasula faqada da Allah ba, wanda di ya bi annabi Muhammadu, wa ya bi? Allah ya bi. To haka in annabi ya baka abu, wa ya baka? Allah ne ya baka. Ba batun shirka ake yi ba. Kamar yadda in na baka 10,000, hakikatan wa ya baka? Allah ne ya baka. To haka manzan Allah in ya baka, Allah ne ya baka. Haka in ka roƙi manzan Allah, ba kana roƙonsa kana cewa shi zai yi ba ne, Allah ka roƙa, Allah zai, Allah ka roƙa. Ya kamata su fahimci wannan tun daga sahabi ya ce wa manzan Allah salni. To bari ku ji na gaba. Wannan hadisin shi kuma hadisi ne wanda shi ma ya zo cikin Muslim, a wanda ya zo cikin wanda wato manzo Allah ya faɗa cikin Bukhari, hadisi ne da ya zo cikin Bukhari. Wannan hadisin, hadisin Sa'ad ne radiyallahu anhu. To shi Sa'ad radiyallahu anhu ya kasance yana da wani falala akan wani sahabi da ya dan fishi kuɗi haka. Manzo Allah sai ya ce masa, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Idan kun ga Allah ya taimake ku, in kun ga Allah ya ba ku dukiya, to Allah ya ba ku ne saboda albarkan da ifan cikin ku, waɗanda suke da rauni a cikin su, albarkacin su kuke ci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba ma manzon Allah ba, in kaga talaka kawai albarkan talaka kake ci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari ka ji, ba ma wai mutum ka ci albarkacinsa ba, kun san ruwan sama da muke samu, Allah yana mana ma saboda albarkan dabbobi. Haka manzo Allah ya faɗa. Dabbobin nan da kuke gani, awaki, tumakai, su muke cin albarkacin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Sunan Ibn Majah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Umar ya ce aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah ya fiskanto mu, ya zo gurin mu. Faqala, sai ya ce, ya ma'asharal muhajirina, ya ku taron muhajirai, khamsun, ga wasu abubuwa biyar, izabtulitum bihinna, in Allah ya jarrabe ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman muku tsarin Allah kar Allah ya sa ku riski wannan abun. Manzo Allah ya ce lam tazharil fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja allati lam takun madat fi aslafihim. In kuka bayyana manyan laifuka da yawan laifuka a cikin ku, zinace zinace, sace sace, luwaɗi da sauran wasu abubuwa, manzo Allah ya ce Allah sai ya jarrabe ku da cutan da a zamanin iyayenku da kakanninku babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abu na ɗaya kenan.
Sannan ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba za su tawaye mudu da abin awu ba, illa ukhizu bisinina, face sai an jarrabe su da rashin ruwa, wa shiddatul mauna, da tsananin talauci, wa jawri sultani, da zaluncin shugabanni, alaihim, akan su. Walam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba za su hana zakka daga cikin dukiyoyinsu ba, illa muni'ul qatra minas sama'i, face Allah ya hana su ɗigon ruwa daga sama. Manzo Allah sai ya ce walaulal bahaimu, da ba dan albarkacin dabbobi ba, malami daru, da ko ruwa Allah ba zai saukar mana ba. To ban gane in ci albarkacin akuya, in ci albarkacin saniya, in ci albarkacin tinkiya, ka ce ba zan ci albarkacin annabi ba. Giya kake sha? In dai ba giya aljanu ka je ka kwankwada ba, ya za a ce ka ci albarkacin kaza, ka ci albarkacin tururuwa, ka ci albarkacin akuya, amma ka ce ba a cin albarkacin annabi? Har ka fito kana faɗa da gori, ni ba zan tambayi annabi ba. Allah ya sa kar ka tambayi annabi, amma ka sani ka yanka wa kanka ticket na jahannama. Ba abin da zai hana ka shiga jahannama, wallahi mutuwa ce kawai za ta hana ka shiga wuta. To ku duba wannan abin. Sannan al-Imamu Dabarani ya rawaito hadisi kuma mai shawahid da yawa. Bari mu karanta ƙwaya ɗaya daga ciki. Manzon Allah, al-Imamu Dabarani ya rawaito hadisin, yana da shahidi daga hadisin Abdullahi bin Abbas wanda al-Bazzari ya rawaito cikin musnadinsa. Al-Imamu al-Baihaqi, ba kai ba, al-Imamu al-Baihaqi ya rawaito cikin Shu'abul Imani, shi ma wannan duka sun kawo shi da lafazi daban-daban. Sannan hadisin ya ƙara samun shahidi daga hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda al-Imamu Dabarani da Abu Ya'la cikin Musnad ɗinsa da Ibn Sunni cikin Amalul Yawmi wal Laila duka sun rawaito, da Ibn Hajar al-Asqalani fil Matalib al-Aliya, al-Imam an-Nawawi ya ambace shi a cikin al-Azkar. Waɗannan duka sun rawaito wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce iza dalla ahadukum shay'an, ko iza adalla ahadukum shay'an, idan ɗayan ku ya batar da wani abu, au arada ahadukum aunan, ko ɗayanku yana neman taimako. Al'aunu, iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, kalmar da kake cewa kai akan ta ka tsaya ba za ka nemi taimakon annabi ba. Annabi ya ce iza arada ahadukum aunan, in ɗayanku yana neman taimako, wa huwa bi ardin laysa biha anis, kuma ya tsinci kansa a cikin wani ƙasa da babu wani wanda zai taimake shi. Malam, madoki nesa, madoki kusa, maceci nesa, ka tsinci kanka ba yanda za ka yi. Manzo Allah ya ce falyaqul, mutum ya daga muryansa ya ce ya ibadallah, ya ku bayin Allah. Ba fa ka ganin kowa. Annabi ya ce kawai ka daga muryanka ka ce ya ibadallah, ya ku bayin Allah, a gisuni, ku kawo min doki ku taimake ni. Ya ibadallah, ya ku bayin Allah, a gisuni, ku taimake ni. Annabi ya ce fa inna lillahi ibadallah narahu, Allah yana da wasu bayi da mu ba ma iya ganin su, za su zo su taimake ka. To ya ban gane ba, annabi yana cewa ka ce bayin Allah ku taimake ni, kai kuma kana kallon shugaban bayin Allah da aljanu da mutane da tsuntsaye da dabbobi da ruwa da sama da ƙasa da mala'iku da abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, duk manzon Allah ne shugabansu. Ka ce kuma ba za mu nemi taimakonsa ba? Ya ɓata malam, ɓat. To don haka magana ce guda ɗaya, duk wanda kaga baya neman taimakon manzon Allah taɓaɓɓe ne a duniya, taɓaɓɓe ne a lahira. Kuma maganan mu tana nan, muna daɗa gaya wa mutane, duk wanda suke da Facebook, in ka san kana yin Facebook, wajibinka ne ka rubuta, ka jawo hankalin gwamnati, ka gaya musu cewa wannan mutumin ya cutar da kai, ya cutar da kai saboda ya taba maka masoyinka, wanda masoyinka nan ya fi uwa ya fi uba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji in baka son taimakon annabi to ka yi shiru, amma ba ka fito don ka gallaza mana ba, ka cizguna mana, ka muzanta mana, ka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abin da wannan mutumin yayi da abin da su wahabiyawan suka yi ya gaskata maganar mu. Mun daɗe muna faɗa muna cewa wahabiyya, salafiya, waɗanda suke cewa wai su Ahlus sunna ne a ƙarya. Mun faɗa wa duniya makiya manzo Allah ne. Mun faɗa ana suna cewa muna musu sharri. To yau gashi, ku duba abun mamaki, wai wannan mutumin ya fito ya gaya wa manzan Allah kowa na bana bukatan taimakon sa, yayi wa annabi wannan izgilin. Kun sa abin da zai baku mamaki? Kare shi suke yi, kare shi suke yi fa. Maimakon su kare manzan Allah, wai su da sunan tauhidi sai suna kare dan uwansu da tajaki. Ma'ana yanzu wannan mutumin ya fi musu annabi Muhammadu.
Wallahi duk sun fito kare shi suke yi. Inda faɗa muka yi muka ce makiya manzo Allah ne, ba za su goyi bayan annabi ba, za a ce sharri muka yi musu. To gashi yanzu sun tabbata duniya kuma ba su kare ba, za ku ga za su yi ta fitowa, za su yi ta Allah ne ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gadi sai mun kawo maka, baka fahimci ayar ba. Wai za su alta fas'alillah wai za su anta fasta'in billah, baka fahimci hadisin ba. Gashi mun gaya maka, in annabi ya taimake ka ba ana nufin ya taimake ka ba tare da Allah ba ne ya taimake ka, Allah ne ya taimake ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya ce masa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In kaga annabi ya yi magana furci ɗaya, in ka ji manzon Allah ya faɗa, Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa. To don haka in annabi ya yi magana, Allah ne ya faɗa. Kun fahimci wannan da kyau? To ashe in annabi ya taimake ka, wa ya taimake ka? Allah ne ya taimake ka. In ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bi. Ashe in ka roƙi annabi, wa ka roƙa? Allah ka roƙa, Allah ka roƙa. Allah ne mai yi. Annabi ba wanda ya ce wa manzon Allah Allah. Da amadda'athu nasara fi nabiyihim wa kun bima shi'ta madhan fihi wa ihtakimi fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Haka aka ce mana malaman mu Albusiri, duk abin da kiristoci suke gaya wa annabi Isa, kai kar ka gaya wa annabi. Annabi ba Allah ba ne a wajen mu, annabi ba dan Allah ba ne, annabi bawan Allah ne, annabi bawan Allah ne. Amma duk abin da kaga annabi yayi, to Allah ne yayi. Duk abin da kaga annabi yayi, Allah ne yayi. Kamar yadda in na baka naira 10,000 yanzu, waye ne ya baka? Hakikatan Allah ne ya baka, amma ni na baka. To haka in ka roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka roƙa. Wa man yuti rasula faqad ada Allah, wanda ya bi annabi Allah ya bi. Haka in annabi ka nemi taimakon annabi, to taimakon Allah ka nema. Kuma in ka je ka ce zaka nemi taimakon Allah ba ta kan annabi ba, sunan ka ranan barawo a fadan Allah. Wa anta babullahi, annabi kai ne kofan Allah. Kullum ri'in, duk wani mutum, duk tsayin gemunsa, duk ɗangala wandansa, duk da sunnansa, duk yanda yake ji da kansa, in ya je wa Allah ba tare da manzan Allah ba, la yadkhulu, ba zai shiga fadan Allah ba, sunansa barawo. Dukan tsiya mala'iku za su maka, sai ka zo da manzan Allah. Manzan Allah shine wato passing abin nan ɗinka, me ake cewa, shine gate pass ɗinka wanda da shi zaka shige, sallallahu alaihi wasallam. Da aka daina raina mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna daɗa jaddadawa, yanzu dai duniya ta gane, yau ga ba wahabi ya fito ya ci mutuncin annabi, wahabiyawa sun fito duniya suna ba shi kariya. Kun ga yanzu duniya ta bayyana cewa ƙarar makiya manzan Allah ne, annabi baya gaban su. Wannan shine damuwansu. Sannan kuma muna daɗa kira wa gwamnati ta tabbatar, gwamnatin jihar Bauchi, ɗazu mun ga kwamishina Baba Impossible ya faɗa a DW, babban gidan rediyo na Deutsche Welle, ya faɗa, ya ce lallai wannan shi ma ya yi ɓatanci wa janabin manzan Allah, wajibi ne gwamnati ta fito ta ɗauki mataki a kansa. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya sa gwamnati ta ɗauki mataki a kansa, kuma ya zamana ya zamanto izina wa wanda za su zo bayan sa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu bashi kariya kuma daga cikin wahabiya, muna cewa muna taya ku murna da ƙin annabi. Mun gano ku yanzu, muna faɗa kuna musu, yanzu gashi ta bayyana, gaskiya ta bayyana. Da haka Allah ya datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.